بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau Lahadi, 13 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 25 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juzu'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 218. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 70. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai ja mana zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi. Bismillahir rahmanir rahim. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها، أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. A jiya mun fara fassara wannan aya, cewa wannan aya tana karantar da mu duk mutumin da ba cikin addinin mu yake ba, to kada mu yadda mu saki jiki da shi, musamman idan muka san yana ƙin addinin, musamman idan muka san yana ƙin Ƙur'ani, musamman idan muka san yana ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don wata harka ta duniya ta haɗa mu da shi, to mu taka tsantsan, kar mu sake masa. To haka nan ko a cikin musuluncin ma, idan kana cikin ɗariƙa sai ka san wani bai san ɗariƙa, bai san Salatul Fatihi, bai san Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, kar ka zage shi, kar ka ƙi shi, amma kar ka zaƙi akan zama da shi. Kar ka yi, kar ka yi. Idan wata harka ta haɗa ku ta duniya, ku yi harka ku kurabu, amma kar ka ɗauke shi majibinci fiye da masoyi. Kar ka yi wannan. In ba haka ba, idan kafiri ne mutumin, to sai ya zama shi kafiri, kai kuma munafiki. Idan kuma ya zama wato shi munkiri ne, to kai kuma sai ka zama zindiki. Zindiki. Don mai jayayya da siddiƙi munkiri ne, mai jayayya da shi, wanda yake munafuntarsa kuma zindiki ne. Saboda haka karka ce wani ba aƙidan mu ɗaya ba, wani yana ka ce za ka zage shi. Karka zage kowa, karka yi rigima da kowa, karka kafarta kowa, amma ba Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, ba Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu, ko mutum ne ordinary mutum kake son shi da gaske, sai ka san waɗansu suna zaginsa, suna ƙinsa, kuma kana zuwa kana mu'amala da su, akwai nau'in munafunci tare da kai. Sai dai in kana so ka daidaita tsakaninsu ne, amma in ba haka ba, kar ka yi wannan, kar ka yadda ka sa rigan munafunci a wuyanka. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wazarin lazina takhazu dinahum, ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ka rabu da waɗannan kafarai masu girman kai. Allazina takhazu dinahum, waɗanda suka ɗauki addininsu, allazi kullifuhu, wanda aka kallafa musu, aka wajabta a kansu, la'iban wa lahawan, addinin musulunci kenan. Suna bautar gumaka, Allah tabaraka ta'ala ya wajabta musu bautar Allah ɗaya, su bar maguzanci su shiga addinin musulunci. To amma sai suka ɗauki addinin musulunci la'iban wa lahawan, wasa da wargi, bistihza'ihim bihi, domin suna yin izgili da shi, suna cewa Alƙur'ani shi'iri ne, Alƙur'ani a waƙa ne, Alƙur'ani bokanci ne, Alƙur'ani a asaɗirul awwalina ne. Suna faɗin maganganu na istihza'i da Alƙur'ani. Wagarratumul hayatud duniya, waɗannan rayuwar duniya ta yaudare su, ta ruɗar da su.
Fala ta ta'arrad lahum, ya Rasulullahi, kada ka bijiran musu da yaƙi ko rigima, kar kai wannan. Wannan duka haza qabla al-amr bil qital, ya faru kamun Allah tabaraka ta'ala ya masa umarni da ya yaƙi kafirai. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Wa zakkir, kai dai kai ta yin wa'azi, iz bihil qur'anu, ka dinga yin wa'azi da shi alqur'ani, an tubsala nafsun, tun gabanin a miƙa ita rai, an tusallama nafsun ilal halaki, kafin a sallama rai rayukansu zuwa ga halaka, bima kasabat, saboda abin da ta aikata, amilat, wato ta yi. Laisa laha min dunillahi gairuhu waliyyun nasirun wala shafi'un yamna'u an halhis azab. Laisa laha min dunillahi, wato rayukan kafirai ba su da wani masoyi banda Allah, ba su da wani mai taimako wanda zai taimake su banda Allah, ba su da wani mai ceto wanda zai hana a azabtar da su sai dai Allah. To kuma sun yi fada da Allah. Wai bayan Allah suna cewa kai can mutumin da yake fada da wanda za su cece shi ranar alkiyama. Haka waliyai suke cewa kai can wanda yake fada da waɗanda ranar alkiyama su za su cece shi, kai can wannan mutumin. Saboda haka in baka zama na Allah ba, ka zama masoyinsu, ka zama masoyinsu. Babu taɓewa kamar kai ba wali ba kuma ka samu gindin itaciya ka zauna kana zagin waliyai. Ba taɓewar da ta kai wannan. Ka ce radiyallahu anhum kawai. In za ka sha sigarin ka sha sigarin ka, amma radiyallahu anhum. Amma ka zo ka zauna kai ba wali ba, kai ba salihi ba, kuma ana ambatansu kana zagin su, to wannan ya shiga uku mai yin wannan. Allah ya kiyaye. Wa in ta'dil kullu adlin, wato da a ce rai za ta ba da fansar kanta kowane irin fansa, tufit kulla fida'in, wato ta fanshi kanta da kowane irin fansa. Mutum ya saba wa Allah, ya kafirce wa Allah, amma biloniya ne a duniya. Sai aka je lahira za a azabtar da shi, sai ce ya Ubangiji, ina son dukiyoyina na duniya duka, da gidajena da kamfanonina da motocina gaba ɗaya, ya Ubangiji na bayar hadiya, na fanshi kaina. Allah zai ce ni ba talaka ba ne, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. A duniya ake wannan. Idan kai laifi ka ba da fansa. Yau ka zo gaban mawadacin da saboda wadata bai buƙatar komai ko a wurin kanshi ma, saboda wadatar Allah ko a wurin zatinsa bai buƙatar komai, balle a wurin wani. Saboda ka wuta za ka sha kurum. Wa in ta'adil kullu adlin la yu'khaz minha, da rai za ta ba da fansar kanta kowane irin fansa, to la yu'khaz minha, ba za a karɓa mata ba, ma tubdi bihi, abin da take fansan kanta da shi. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne waɗanda aka sallama su ga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Lahum sharabun min hamimin, za a ba su ruwa mai tsananin zafi daga ruwan wutar jahannama. Ma'in, ruwa ne baligin mai isa matuƙa, nihayatul harara, wato ya kai ƙarshen zafi, ya kai motar zafi kwano, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, har ta kai wato yana tsalle, yana tsalle, yana zaɓarɓaka. To wannan shine abin da za a ba su su sha. Allah ya kiyaye mu. Wa azabun alimun, kuma za a haɗa su da azaba wadda take mai raɗaɗi, mu'limin, mai zafi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance cikinsa na kafirci. Sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa annabin Allah, sun kafirce wa addininsa, sun kafirce wa Alƙur'ani. Qul nad'u min dunillahi.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى، وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله منها كالذي على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Wannan ayat ta sauka ne akan Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar Siddiqu. Shi bai musulunta ba lokacin da aka yi yaƙin Badar har aka zo Uhudu, bai musulunta ba. Kuma duka yaƙe-yaƙen biyu da shi aka yi, ya halarci Badar a cikin kafirai, ya halarci Uhudu a cikin kafirai, har ma ya nemi ya fito na fito da baban shi, sai da Annabi ya hana baban ya yaƙi da shi. Amma sai na Bakar ya nemi ya fita, Annabi ya ce aka jiyar da mu daɗi da ranka, ka bar shi, ka jiyar da mu daɗi da ranka. To shi Abdurrahman sai daga baya, shi ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa kul ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce da su waɗannan kafirai, ana du'u, yanzu ma bauta wa min dunillahi, koma bayan Allah, ma la yanfa'una, ice ko dutse wanda ba zai iya amfanar da mu ba, ma bautawa ubangijin da ba zai iya amfanar da mu ba, bi ibadatihi, in mun bauta masa ba zai iya amfanar da mu ba, sannan kuma idan mun kafirce masa ma ba zai iya amfanar da mu ba, zai iya cutar da mu ba, wala yadurruna, ba zai iya cutar da mu bi tarkiha, idan mun bar bautarsa. Wa huwa al-asnam, wannan ba kowa ba ne sai gunki. Shi idan ka bauta wa gunki ba za ka samu amfani ba, sannan idan ka kafirce wa gunki ba za ka samu cuta ba. Ba cuta a cikin ƙin bautarsa, sannan babu amfani a cikin bautarsa. Wani raddu, kuma a juyar da mu ala aqabina, a bisa ƙeyoyinmu, narji'u mushrikina, a ce wai mun juya mun koma maguzawa mushrikai, ba da izhadina Allahu, bayan Allah ya shiryar da mu ilal islami, ya zuwa addinin musulunci. Kallazita wato shayaɗinu, kamar wanda shaidanu suka jefa shi cikin ramin halaka, adallathu, suka batar da shi, fil ardi, a cikin wato ramin ƙasa, hairana, ya fita hayyaci, mutahayyiran, ɗimautacce, abin ɗimautarwa, la yadri aina yazhab, yana fagamniya, shi kansa bai san ina ya sa gaba ba, bai san inda zai je ba. Yanzu mu ma sai mu zama haka, mu koma bautar gunki bayan Allah ta'ala ya shiryar da mu, mu juya ta ƙeya zuwa ga maguzanci bayan Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mu zuwa musulunci, kamar wanda shaidanu suka kama shi suka jefa shi cikin ramin halaka. Wai Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar ke suka kama shi suka jefa cikin ramin halaka, suka batar da shi, ya zama ɗimautacce, la yadri aina yazhab, bai san ina ya sa gaba ba. Lahu ashabun, alhali kuma gashi yana da abokai, yana da ƴan uwa, yad'unahu, suna kiransa, yani ashabun rufqatun, yana da dangi da abokan arziki, yad'unahu, suna kiransa, ilal huda, zuwa ga shirya, liyahduhu, dan su shiryar da shi, at-tariq, wato hanyar Allah. Wa yaquluna lahu, suna cewa da shi, i'tina, zo Abdurrahman, zo mu tafi, zo mu je, zo mu tafi aljanna. Fala yujibuhum, amma baya amsa musu, fa ya halika, har sai ya je ya halaka. Qul, ce ne da su, inna hudallahi, kadai dai shiryar Allah tabaraka ta'ala, allazi huwal islam, wanda shine addinin musulunci, huwal huda, wannan shine shiriya na gaskiya. Wa ma adahu, duk addinin da ba musulunci ba, dalalun, bata ne. Duk addinin da ba musulunci ba bata ne. Wa umirna, kuma an umarce mu, li muslima, da mu musulunta, bi an muslima, mu miƙa wuya, li rabbil alamina, ga ubangijin talikai, wa bi an uqimus salata, wa bi an aqimus salata, Kuma
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Wa an aqimus salata wattaqu wa huwa allazi ilayhi tusharun. Yace wa an aqimus salata, kuma mu an umarce mu da mu riƙa tsayi da sallah. Wato yin sallah daban fa, tsayi da sallah daban. Duk mutumin da kaga yana sallah yana shan giya, sallah yake ba tsayi da ita yake ba. Duk mutumin da kaga yana sallah yana zina, sallah yake ba tsaye da ita yake ba. Duk wanda kaga yana sallah yana sata, sallah yake ba tsaye da ita yake ba. Duk wanda kaga yana sallah yana caca, tsaye da sallah yake ba tsaye da ita yake ba. Kai duk wanda kaga yana sallah kuma yana kafirta musulmi ko yana mushirkantar da shi, wallahi sallah yake amma ba tsaye da ita yake ba. Sallah yake yi ba tsaye da ita yake ba, bai ganin Allah a gabansa, lasifika yake gani. Ƙwarai kuwa, ka san Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk wanda yi sallah ya gane wanda yake damansa da hagunsa ya sake sallah. Duk wanda ya sallah ya gane na dama da hagu. To mu yanzu ba wai na dama da hagu ba, ana idan da za a je amma kafet din na ya kyau, wallahi ya kyau, ka ji ko? Saboda haka ana so daga lokacin da aka ce Allahu akbar, to ka manta da kowa da komai har kanka. Ka ɗauki duniya a hannun hagu, ka ɗauki lahira a hannun dama, ka watsar da su, ka ce Allah ya fi su. Shi ne ma'ana Allahu akbar. To a lokacin ba da kai Allahu akbar ka ɗora hannunka kan ƙirji, duk abin da aka gani a zuciyarka shine Allahnka, shine haɗari. Ƙwarai kuwa, daga lokacin da aka yi takbiratul ihram ka ji tsoro. Shi yasa ake shiryawa in za a yi sallah, ana so a shirya sosai, kuma yana da wuya. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tambayar sahabbansa wane ne zai iya sallah ya ƙare bai tuna wani ba. Sai wasu a ciki suka ɗaga hannu. Sai manzo Allah ce duk wanda ya yi sallah a cikin ku har ya idar bai tuna komai ba sai Allah, zan ba shi bargona ɗaya daga cikin barguna na. Sai Sayyidina Ali ya ɗaga hannu. Sayyidina Ali ce ni zan yi. Manzo Allah ce bismillah. Sayyidina Ali ya tashi ya sallah ya idar. Sai da ya idar annabi ya ce yaya? Sai manzo Allah ya ga Sayyidina Ali yana haka. Ya ce ya? Ya ce wallahi na yi sallah ta tsaf, sai da na zo tahiya sai na fara tunani a cikin bargunan wanne zaka ba? A cikin bargunan naka wanne zaka ba? Saboda haka abu ne mai wanda yake mai wuya. Shi yasa ake son yin sallah a jam'i. Idan aka yi sallah a jam'i, ko da ba a samu yadda ake so ba, Allah zai karɓa albarkar haɗuwan musulmi. Amma idan kana sallah kai kaɗai, to za ka zo ranar kiyama baka ga ko ɗaya ba. Ƙwarai duka wasa ne kawai, wasa ne. Sallar ka bata hana ka alfasha ba. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Saboda haka lahu ashabun, shi Abdurrahman yana da abokai, rufqatun, mutanen kirki, yad'unahu, suna ta kiransa, ilal huda, zuwa ga shari'a, li yahduhu dariq. Ko to wa bi an aqimus salata, sannan Allah tabaraka ta'ala ya umarce mu da mu riƙa tsayi da sallah, wattaquhu, sannan ya umarce mu da mu ji tsoronsa. Allah tabaraka ta'ala ya mana umarni da mu ji tsoronsa, ittaquhu, ku ji tsoron Allah ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk abin da bawa yake nema, miftahu taqwa. Ko me kake nema, mabudin abin tsoron Allah ne. Kana son ilimi, to ka ji tsoron Allah. Ba wai za ka je kai ta rubuta wa allamna wa min ladunna ilma fa fahamna Sulaiman wa kullu natayna hukuman wa ilma wa allamaka ma lam takun ta'lam da sauransu. Duk yana da kyau ka sha, amma fahami na gaske tsoron Allah. Sannan idan kasuwa ta kulle, al'amura sun yi zafi, to shi ma jalabinka tsoron Allahnka.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mafita a lamarin shi. Wa yarzuqhu, zai arzuta shi, min haythu la yahtasib, ta inda bai zata ba. Sannan idan kuncin rayuwa, wahalhalu, masifu sun sa ka a cikin keji sun kulle, ka ji tsoron Allah, za ka samu sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan kana so ka zama wali, ba carbi mai dubu za ka sa a yi ma ba. Sa a yi maka carbi mai dubu, ka shiga ɗaki, ga alƙalin goma, ga kafin kafi, ga Binta Sudan, kana ta shafawa, amma zuciyar baƙaƙirin, kana ta zuge carbi. Babanka kuma ta ce Allah wadaranka, babanka ya ce Allah ya tsine, makwabta duka ba sa farin ciki da kai, amma ga carbi mai dubu kana ta zugewa. A in kana so ka zama wali, ka ji tsoron Allah kawai. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ko kuma in awliya'uhu illa almuttaqun. Ba wasu ba ne waliyan Allah sai masu tsoron Allah. Sannan idan kana so ka kuɓuta daga sharrin makiya, ba wai za ka yi ta rubuce-rubucen a menene innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, ko wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Ba wannan da za ka yi ba. Amma dan kai wannan babu laifi, amma babu dafa'i da zai kare ka da gaske kamar tsoron Allah. Saboda Allah ce in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, kaidin maƙiyanku ba zai cutar da ku da komai ba. Sannan duk mutumin da yake so ya kuɓuta daga asara, ya ji tsoron Allah. Summa nunajjil ladzina taqaw. Kai duk wanda yake so ya kyakkyawan ƙarshe ma, ka mutu da imani, ka ji tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqina. Kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. Wanda yake so Allah ya so shi, shi Allah ba a mallakar shi kamar yadda ake wa budurwa. Kaga in kana son budurwa, za ka rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ko a buɗe nima ya zuba sunanta. In ka zuba sunan Allah, ka wahalar da kanka wallahi. Sai ka shiga kabari zaka gane bai yi ba, wallahi bai yi ba. Mala'ikun da suna zuwa guda biyu, zaka gane kwata-kwata wannan taskirin bai yi ba. Idan kana so Allah ya so ka, ba mallakar shi za ka yi ba ta hanyar rubutu, a tsoronsa kawai za ka ji. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoronsa. Saboda haka abubuwa da yawa suke, duk abin da kake nema na duniya ko na lahira, to mabuɗinsa shine tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye ka daga dukkan sharri. Saboda haka ittaquhu, ku ji tsoron Allah tabaraka ta'ala. Wa huwa allazi ilaihi tusharun. Shi Allah tabaraka ta'ala shine wanda za a tara ku a gabansa ranan tashin alkiyama. Tujma'una yawmal qiyamati lil hisab. Za a tara ku a gaban Allah da ku da dabbobi, har dabbobi Allah ba zai ƙyale su ba, za a tashe su. Dabbar da take da ƙaho ta tunkurwar da ba ta da ƙaho, za a yi wa mai mara ƙahon a duniya, sai a lahira sai a yi mata ƙaho. Ita kuma wannan a cire mata ƙaho, sai a ce ke rama abin da ta yi miki a duniya, sai ta tukare ta. To haka za a yi ta yi, in aka ƙare sai a ce kuni turaba, duk ku zama ƙasa. Kafir yana gani, fa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, ka ina ma dai a ce ni ma dabba ne. Haji fa bala'i zai sa ɗan adam ce ina ma shi ma dabba ne, ina ma wai kafiri shi ma dabba ne ya zama ƙasa yanzu, saboda jahannama tana hararen shi. Da ya juya ya kalle ta sai ga tana hararen shi, tana tasowa, mala'iku na riƙe ta tun ba gama hisabi ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala wanda za a tara mu a gaban sa ranar alkiyama. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم
Wallazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Qawluhu al haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Wa lahu al-mulku yawma yunfakhu bis-sur alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakimul khabir. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da gaskiya, muhiqqan, macancanci a bauta masa. Wanda ya halicci sammai, ga wata, ga tauraro, ga rana, kuma yake zubo da ruwa daga sama. Sannan ya halicci ƙasa, ga tekuna, ga itatuwa, ga duwatsu, kuma yake fitar da tsiro daga ƙasa. Ai wannan shi ya dace a bauta masa, wanda idan ka shiga bala'i zai kiyaye ka, idan ka shiga masifa zai kiyaye ka, idan kana cikin damuwa zai yaye maka. Ba gunkin da in ana gobara a gidanka sai ka rudu ka ɗauke shi ba. To in ba dabbanci ba, wa zai wannan? Ka bauta ubangijin da kai kake taimakon shi, shi bai san ya taimake ka ba. Ana gobara kana gudu kana haɗuwa da wanda zai yaya Ubangiji, Ubangiji yana lafiya kuwa? Kaga ba lafiya a cikin lamarin. Ubangijin da zai ɗauke ka daga masifa, kai kake gudu zaka je ka ɗauke shi daga gobara kai ya ƙone. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da gaskiya, shine macancancin da ya kamata a bauta masa. Wazkur, ka tuna, yau mai ƙuru, ranar da Ubangiji zai ce li shai'i, ga wani abu, kun, kasance, fa yakunu, sai abin nan ya kasance. Wa zalika shay'u, ka san ko menene wannan abun kuwa? Wannan abun fa huwa yawmul qiyamati, shine ranan alkiyama, shine ranan alkiyama. Yaqulu lil khalqi, Allah zai ce da halitta, qumu, duk ku tashi. Fa yaqumuna, sai kowa ya tashi. Qauluhul haqq, tashin alkiyama shine zancen Allah wanda yake na gaskiya, as-sirqul waqi'u la mahalata, gaskiyar da sai ta afku babu makawa. Walahul mulku, walahul mulku, a wannan rana mulki na Allah ne shi kadai. Yawma yunfaku bis-sur, ranar da za a yi busa cikin ƙaho. Alƙarnu, wato asuru shine alƙarnu, ƙaho. Annafkhatu saniya, wato lokacin busa na biyu, min Israfil, daga mala'ika Israfil. Israfilu duk cikin mala'iku ba mai ƙarfin shi. Da mala'iku na sammai da ƙasai za su koma gefe, Israfilu shi kaɗai ya koma gefe, ai kokowa sai ya kada su duka. Ƙwarai kuwa, ba mai ƙarfin shi. Shi kuma Mika'ilu babu mai himmar shi. Duk cikin mala'iku babu mai himmar Mika'ilu. Jibrilu kuma ba mai hankalin shi, dukkansu ba mai hankalin shi a cikinsu. Saboda tsabar himma irin na Mika'ilu, shi yasa ke iya ƙirga ruwa, yake iya ƙirga ƙasa, rairayi, ganyaye. Da za ka yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, ka ce adadin rairayi, kana cewa rairayi, zai ce na gama lissafawa, kaza ne, sai a turo maka kuɗinka kawai a cikin account ɗinka. Ƙwarai kuwa, in dai kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi sallama, to kana ƙare salatin ka ce adadin rairayi, to adadin rairayin nan mala'ika Mika'ilu ya ƙirga rairayi baki ɗaya, za a turo maka lada adadin rairayi. Idan ka ce adadin ganyaye, Mika'ilu ya san adadin ganyayen duniya baki ɗaya, da waɗanda suka faru suka bushe, da kuma waɗanda suke cikin itaciya, da waɗanda suka tsinke suka faɗi, duka ya san adadinsu. Ya san adadin duwatsu, ya san adadin tsakoyi, ya san adadin ruwa. Wannan ruwan saman nan da ake gani, kada a ɗauka ana zubo shi ne sha a Allah ne zai gaya shi Mika'ilu ya ce ka zuba miliyan 2 a Kaduna, ka zuba miliyan 1.5 a Abuja, zuba miliyan 3 a Kano, zuba miliyan 5 a Katsina. Kar ka ɗauka haka kawai ake yin abin. Ƙwayoyin dukkan mai zubo da ruwan ya san su. Saboda haka shi saboda tsabar himma ya san lissafi. Babu abin da za ka yi Mika'ilu ya gaji lissafi ya ɓace sai dai salatul fati. In kana so ka hargitsa mai lissafi, to yi salatul fati. Amma duk wani salati adadi kaza, adadi kana gamawa ya gama rubuta. Amma da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, ya rubuta. Wal khatim lima sabaqa, ya rubuta. Nasir al-haqqi bil haqqi, ya rubuta.
Wal hadi ila siratikal mustaqim ya rubuta, wa ala alihi ya rubuta. Kana rubuta haqqa qadrihi, sai alƙalamin ya faɗi. Shi ma sai ya sauko daga kujera ya sujada gaban Allah. Sai Allah ya ce, Mika'ilu ya ce, ya Ubangiji, bawanka ya ɓaro aiki, bawanka ya ɓaro aiki. Ya mai wani irin aiki ya ɓaro? Salati yake. To ba na ce ka riƙa rubutawa ba a tura masa ladan? A ya Ubangiji, wannan ba irin wancan ba, wannan ba irin wancan. An saba yi kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala Musa. Wannan fa cewa bai haƙƙa ƙadrihi. To kuma ƙadarin annabin ka ya san shi in ba kai ba? Sai Allah ya ce, gaskiya ne Mika'ilu, gaskiya ne, rabu da shi, ni zan yi. Kai ma saboda ka gane cewa ba za ka iya ba, na ƙara ma matsayi saboda salatul fatihi lima ughliq. Shi yasa kar ka taba damuwa wai ana zagin ta ko ana ka kai ta yi kawai. A ce ai ba salatin annabi ba ne, salatin wata mata ne a Morocco sunanta Fati. Ka ce ko na Lami ne za mu yi, ba wani matsala a ciki. Allah ya kiyaye. Saboda haka ranan alkiyama, ranan da Ubangiji tabaraka ta'ala zai ce kun fayakunu, wa zalika shay'u huwa yawmal qiyamati yaqulu lil khalqi qumu fayaqumuna, qawluhu al haqq. Wato tashin alkiyama ita ce zancen Allah wanda yake na gaskiya, as-silqul waqi'u la mahalata, gaskiyar da sai ta afku babu makawa. Walahul mulku, a ranar mulki baki ɗayansa na Allah ne tabaraka ta'ala. Yawma yunfaku fis-sur, ranar da za a yi busa cikin ƙaho. Annafkhatu saniya ita ce busa ta biyu wadda Israfilu zai yi. Wato saboda ƙarfinsa ne in ya busa ƙaho kowa sai ya mutu. Ka lura da wannan irin ƙarfi ba wanda zai busa ƙahon da yake busa fa, a cikin ƙahon akwai ramuka, kowane rai akwai ramin shi a cikin ƙahon. In ya kafa a bakinsa ya busa, kowa sai ya faɗi. In ya sake sawa ya busa, kowa sai ya tashi. To wanda zai iya yin haka da numfashinsa, aika ya san ƙarfin da yake da shi, ba ƙarfin wasa bai, ƙwarai da gaske ba ƙarfin wasa bai. To shine zai wannan busa na farko da na biyu. La mulka fihi li ghairihi, babu wani mulki a wannan rana ta kiyama ga wani Allah, har za ta kai Ubangiji tabaraka ta'ala bayan an taru a yi shiru, ana ta surutu a lokacin, ana ta magana. To yanzu me ake ciki kenan? To sai Allah ya daka mutane tsawa, ya ce kowa ya shiru. Sai a yi tsit. Sai ya ce na zubo ku a duniya kuna ta magana, na yi shiru, to yanzu kowa ya shiru, ni ma yau zan yi magana. Na naɗa waɗansu bayi, na ce na yarda da su, su ne shugabanni. Kun kwance musu rawani, kun ce ba ku yarda ba, ku ne shugabanni. Yanzu kuma zan kwance muku rawani in naɗa musu a gabanku. Limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau. Sai ai shiru, sai Allah da kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wa shahadati, Allah shine masanin abin da yake sarari, ma gaba wa ma shuhida, abin da ya ɓoye ba ka gani da abin da ya bayyana kana gani, Allah shine masanin su. Wa huwal hakimu, Allah shine gwani fi khalqihi, a cikin iya halittarsa. Alkhabiru, masani bi badin ashiya'i, wato da ɓoyuwar abubuwa, ka zahiriha, kamar yadda ya san zahirinta. Su ilar rasuli sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce masa masuru, ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, menene ƙaho? Menene ƙaho? Sai annabi ya ce qarnun khalaqahu Allah tabaraka wa ta'ala qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi alfai amin. Ƙaho wani abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi kafin ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 2000. Tun ba sama ba ƙasa ƙaho yake. Wa fihi, a cikin ƙaho, suqubatun, akwai kafofi, kullu ruhin, kowane rai na halitta, min jami'il hayawanati, wato daga dukkan halittu masu rai suna da kafa a jikin wannan ƙaho.
Wa iza arada Allah inqirada hadha al-khalqi, idan Allah ta'ala yana so ya karar da wannan halitta, ya amurul malak bin nafhi, sai ya umarci mala'ika da yin busa fi suri, a cikin wannan ƙaho. Fayan fuku fi suri, sai ya busa a cikin wannan ƙaho. Fafa zai aman fis samawati wa man fil ardi. Idan yayi wannan busan, duk halittar da ke wato cikin ƙasa, duk halittar da take cikin sama da ƙasa sai ta firgita, har mala'iku sai sun ji tsoro. Fayan faku saniyatan, sai ya sake yin busa na biyu. Fasa ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk wanda yake sama da ƙasa sai ya mutu. Busa na biyu in yayi, duka halitta sai sun halaka, sai dai wanda Allah ya ga dama, shi kaɗai ne ba zai halaka ba. Fayan fuku salisatan, sai ya sake yin busa na uku. Fayyab asullahu kullu man kana qad mata. To a wannan busan na uku shine Allah zai tashi duk wanda ya mutu. Kaga busa na farko kowa zai mutu, busa na biyu kowa zai tashi, ko ka ce busa na farko kowa zai razana, busa na biyu kowa zai mutu, busa na uku kowa zai tashi. Ya ce annafhu haƙiƙatan nafkhata ne, amma fa busa a gaskiya busa biyu ne, ba uku ba ne. Nafkhatu sa'aki, busar mutuwa, allazi ya mutu minhu jami'al khala'iq, wadda dukkan halitta za su mutu in an busa. Wa nafkhatul ba'si, da kuma busar tashi. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainan nafkhatayn 40, tsakanin busa biyun nan 40 ne. Tsakanin busar mutuwa da busar tashi 40 ne. Kila sai sahabbai suka ce li Abi Hurairah, ta Abi Hurairah da ya rawaito hadisin, 40 sana, shekaru 40. Qala abaitu, sai ce naki naki in yi bayani. Kila sai aka ce da shi 40 yawman, kwana 40, sai ce abaitu, naki in yi bayani. Yani aba an tafsirihi, ya ƙi ya fassara me 40, li'annan nabiyya, domin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ma fassarahu, bai fassara 40 din ba, cewa kawai yayi bainan nafkhatayn 40, tsakanin busar mutuwa da busar tashi 40 ne. In kana 40 sanatan aw 40 shahran aw 40 yawman, Allahu a'lam. Shi wace in ya kasance shekaru 40 ne, Allah ne ya sani. In ya kasance wata 40 ne, Allah ne ya sani. In ya kasance kwana 40 ne, Allah ne ya sani. Iza nufika fi suri, idan aka yi busa cikin ƙaho, hatta mata jami'ul khalaiq, har ta kai dukkan halitta sun mutu, yabqauna 40 niyaman, za su wanzu shekaru 40 suna bacci. Tamdiru alaihimus sama'u ma almaniyu, ba a mace za su wanzu kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40 a mace, kowa ya mutu. To daga nan sai Allah ya sa sama ta ruwan mani, ba ruwa ba, mani daga sama zai dinga zubowa.
Allah.
Fayan batuna, daga nan sai su tashi, sai su tsiro kamar yadda dawa take tsirowa daga ƙasa, haka duk wanda ya mutu daga kabarinsa zai tsiro kuma sai ya tashi. Tambutu ajsaduhum, jukkunansu za su dinga tsirowa fi tilkal mudda, a cikin wannan kwanaki ko shekaru ko watanni, hatta iza nufika saniyatan, har idan aka yi busa na biyu, bu'isu, sai a tashe su. Fali haza, saboda haka ya kuluna, za su riƙa cewa ya wailana man ba'asana min marqadina, ya kai can su, ya kai can su, waye ya tashe su daga makwancinsu suna hutawa? Illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya ga dama. Sai ya ti tafsiruhu, da sannu tafsirin wannan bayani zai zo, annahu hurul ain, wato waɗanda ba za su mutu ba ‘yan matan aljanna ne kawai, awil mala'ikatu, ko kuma mala'iku al'arba'atu su huɗu, Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, hum akhiru man yamutu kama sayati. Waɗannan mala'ikun su ne ƙarshen wanda zai mutu a cikin halittar Allah. Sai kowa ya mutu, su suna nan. To sai mala'ikan mutuwa bayan ya kashe kowa, sai Ubangiji ya kira shi ya ce to yaya ake ciki? Ce ya Ubangiji, kowa ya mutu. Saurawa da wace? Saura Jibrilu Da Mika'ilu da Israfilu, sai ce je ka kashe su, su da Azra'ilu, sai ce je ka kashe su. Su ma sai a je, su ma sai a busa, sai su mutu. Idan suka mutu, sai mala'ikan mutuwa sai ya dawo. To yaya ake ciki? Ai ya Ubangiji, yanzu su ma su mutu, sai wa ya rage kenan? Mala'ikan, ka san me yin abu bai so a wai. Kuma babban matsala ko zafin da shi Azra'ilu zai ji, adadin zafin rayukan halittu duka za a samu. To sai Allah tabaraka ta'ala ce sai wa ya rage? Ce sai bawanka wanda ba komai ba, kaza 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 kaza, yayi sujada. Sai Allah ya ce to a Israfilu, kai ma mutu. Shikenan, sai ya mutu. To waɗannan su ne ƙarshen waɗanda za su mutu a cikin halittan Allah tabaraka wa ta'ala. Hum akhiru man yamutu kama sayati. Fa iza nafika saniyatan, idan aka yi busar ƙaho na biyu, wa haza ba'da ba'sin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan busa bayan an tashi annabi ne, dan annabi shine farkon wanda zai fara tashi. Ƙala, sai yana cewa ana man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa in fito daga cikinta. Fa astawi, sai in daidaita, jalisan, a zaune. To dama kusa da ni akwai Abubakar, akwai Umaru. Fa ukallimu Ababakar, sai in ce Abubakar da tashi tashi, lokaci yayi, tashi. Wa ukallimu Umar, sai in ce Umaru tashi, lokaci yayi. Fa yaqumu, duk sai su tashi. Idza arada Allah an yab'asa jami'al khalaiq, idan Allah yana so ya tashi dukkan halittu baki ɗaya, yursilu Jibril, sai ya aika mala'ika Jibrilu, wa khadimal janna, da mala'ikun da suke hidima a aljanna, wal buraki, sai a aika da buraka wadda aka Isra'i da ita, wa khuddaman ma'ahum, sai a tura mala'iku hadimai tare da Jibrilu da hadiman aljanna da buraka. Sai Allah ya ce musu atuni bi habibi, ku je ku zo min da masoyina. Saboda duniya ta rushe duka, ba gidan kowa, ba garin kowa, ta zama lebur kawai duniya. Ba wani America, ba Ingila, ba Faransa, ba Japan, ba Germany, ba Nigeria, ba Senegal, ba Morocco. Kawai duniya ta yi lebur. Sai Allah ya ce ku je ku nemi kabarin masoyina ku zo min da shi, na riga na tashe shi. Haza yawmul qiyamati, yau ne ranar alkiyama. Fa yudilluna, to wannan mala'iku sun tawo sai su bace a hanya, saboda ba wata itaciya, ba wani dutse, ba wani rami, ba wani gari, balle su gane a ina suke. Ko ina ya zama bai ɗaya. To idan suka ɓace a kan hanya, shikenan, ya ƙulu na sai mala'iku su ce Jibril, mala'ika Jibrilu, anta allazi ta'rifu dariqal Madina. Kai Jibrilu, ai kai ka san hanyar Madina, ai kai ka san hanyar Madina, li'annaka taraddatta ilaiha kasiran, kai ka kai ka komo, ka kai ka komo akan ta da yawa. Fa yaqulu, sai Jibril ya ce to ai na ga kamar kuna nuna mun iyawa ne, kuna nuna mun kun iya, shi yasa na ƙyale ku. Ka san mutum in ya san abu ya ga kuna nema kuma ya wargi, sai ya ƙyale ku, sai kun bace kun dawo ne zai ce wa ya gaya muku? To sai Jibril ya ce to ai dama ku ne kuka shiga gaba, in ba don haka ba aini ya kamata ku sa a gaba, domin ni ne na san hanya. Fa yaquduhum Jibrilu ila buqatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai mala'ika Jibril sai ya ja su waɗannan mala'iku da wannan baraka har sai an je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqizuna annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaksunahu, sai su bashi tufar da Allah ya ce su bashi. Dan akwai ranar alkiyama Allah ya wa annabi ɗinki. Allah wala irin rigar da zai sa, Allah ne mai ɗinki. Ƙwarai kuwa, wato girman annabi a wurin Allah malam abin ba dama. Saboda ka rigar da zai sa a kiyama ma Allah ne ɗinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai ba mala'iku ya ce su kawo masa. Wayar kabu dabbatahu, daga nan annabi ya ci kwalliya, sai ya hau dabbarsa buraka, sai ya hauta.
Wa yazhabu ila Allah tabaraka wa ta'ala, sai kama hanya tafiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ba'da zalika, bayan nan, yunfaku bisuri, sai a yi busa cikin ƙaho, fa yub'asu jami'al khala'iqi, sai a tashi dukkan halitta baki da, wa yusharuna ila al-mahshar, sai a tara su zuwa filin tashin alkiyama. Wa sayati hadisul ba'si wa shafa'ati bidulihi, da sannu za mu kawo muku hadisin tashin alkiyama da kuma ceto, yana da tsawo, amma da sannu za mu kawo muku shi baki ɗaya in lokacin kawo shi yayi. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Ko ya kai?
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman aliha inni areka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wato lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga musu da jayayya ya yi yawa a tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maguzawan mushrikan Makka, su sun dage sai sun bauta wa gunki, shi kuma annabi ya dage sai sun bauta wa Allah. To sai ya zama abin ya ci tira har sai da ta kai Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya masa: innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna. Lalle hakika waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azaba lalim. Kuma koda kuwa kowace irin aya ta zo musu, ba za su taɓa yin imani ba har sai sun ga azaba da idanuwansu mai raɗaɗi. Har inda Allah ke cewa: walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da a ce Ubangijinka ya so kuma ya ga dama, to da dukkan halittun da ke kan ƙasa cikin duniya gabaki ɗaya da sai sun yi imani. A fa'anta tukurihun nasa hatta yakunu mu'minin? To shin yanzu kai ne za ka dinga tilasta mutane har sai sun yi imani da ni, ya Rasulallah? Kai ne za ka dinga matsawa mutane har sai sun yi imani da ni? Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ya kasance ga wata rai daga ta yi imani ba sai face da izinin Allah. To a lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ta ba wa mushrikai hujjoji akan samuwar Allah da kuma tabbatar bauta a gare shi, su kuma sun ki, sai Allah ya ce: bari in baka hujja ta ƙarshe wadda in ka kafa musu ita ba su yarda da ita ba, wuta kawai. Na sani suna alfahari da Annabi Ibrahim, suna takama da shi, suna cewa kakansu shine kaza, shine kaza, shine uban annabawa, shine uban Larabawa, shine ƙudubut tauhid. Duk wani mai tauhidi to Annabi Ibrahim shine ƙudubinsa. Saboda haka tunda suna alfahari da shi, to ka gaya musu shi fa Annabi Ibrahim kakansu da suke takama suna alfahari da shi ba ma guje ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bai kasance akan addinin Yahudanci ba, kuma bai kasance akan addinin Nasaranci ba. Annabi Ibrahim shi dai ya kasance, wato ya karkata ne zuwa ga addinin Musulunci, kuma shi bai kasance daga cikin maguzawan mushrikai ba. Kaga yadda kake ta fama da yan uwan mahaifinka su Abu Lahab, su Abu Jahal, to haka shi ma Annabi Ibrahim alayhi salam yi ta fama da yan uwan mahaifinsa irin su Azara. Shine Allah ya ce: wazkur ayyuhar rasulul mukarram wal habibul mu'azzam. Ya kai wannan manzo abin girmamawa, annabi abin azzamawa, ka tuna ka ambata wa waɗannan maguzawa isƙala Ibrahimu li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da ubansa Azara: a tattakhizu asnaman alihatan? Shin yanzu kai baba Azaru sai ka riƙi gumaka abin bauta? Haba baba Azaru, haba baba Azaru, shin yanzu sai ka bauta, sai ka ɗauki gumaka abin bauta koma bayan Ubangiji?
Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lallai cewa ni hakika ina ganinka da kai da mutanenka kuna cikin bata wadda take bayyananniya. To yan uwa, a nan mu ma sai mu hattara daga bautar gunki, dan gumaka uku ne. Akwai gunkin ici, akwai gunkin riya, akwai gunkin san zuciya. Kuma duk cikin gumaka babu gunkin da Allah yake ƙi kamar gunkin san zuciya. A faraita man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Sai mi hattara. Duk wanda i karkata ya zuwa ga wani abu ba Allah ba, har zuciyarsa ta natsu da wannan abun ta hanyar soyayya da ƙauna, to wannan abun zai zama gunkin shi. Garin son kuɗi, kuɗi zai zame ma gunki baka sani ba. Garin son mata, mata za su zame ma gunki baka sani ba. Garin son girma, sarauta za ta zama gunkinka, ka riƙa yi mata sujjada baka sani ba. Saboda kar ka yadda wani abu ya shiga zuciyarka ya samu wurin zama, kar ka yadda. Domin idan mutum bai cire komai a zuciyarsa ba, ya bari kuɗi, mata, girma, mulki ya zauna a zuciyarsa, to wannan abun zai zame masa gunki, zai zame masa gunki saboda ƙaunar da yake wannan abun. A ƙa'ida kuma duk abin da ka ƙaunace shi, ka so shi, to sai ka bi shi. Biyayya kuma da yawa bauta ce. Shi yasa Ibn Ata'illah Sakandari yake cewa ma ahabbta shay'an illa wa kunta lahu abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan wa la yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda bayinsa su kafirce masa ba. Akwai hadisin da annabi ke cewa ta isa abdud dinar wa dirham, ta isa abdud dinar wa dirham, bawan taro da sisi ya ta'i ya yi asara. Kaji ashe son kuɗi da neman duniya alloli ne. Kana can kana zagin masu bautar gumaka, kai ma ga gumaka tare da kai. Dala da pound sterling gumakanka ne, kana bauta musu. Kuma annabi ya ce ta isa abdud dinar wa dirham, bawan dala da pound sterling ya taɓi ya yi asara. Wai mawaƙi yana cewa li habibun innama huwa gayur yudillu fil qalbi ka tsairin hazur idza ra'a shay'an imtana an yazur. Ina da wani irin masoyi, sai dai ya cika kishi, yana sauka a zuciya kamar tsuntsu. Ya ce da ya ga wani abu zai ziyarci zuciyar shi, sai ya gudu ya fasa zuwa saboda tsabar kishi. In dai zai zo zuciyarka ya ga kuɗi ya taho, ko girma ko mulki ko mata, zai ce ku gaishe shi, ni na wuce, ni na wadata. Shine Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yan uwa, mu cire san wani Allah a zuciyarmu. Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu.
Amin.
Fa kun mugisan lana ya wahidul ahad.
Amin.
Ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal. Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Agis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-qiyas li kulli khaifin wajal. Ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu. Farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.